Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin 'Yar Cikin Gida. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muke gayyato 'yan jarida da mutanen da suke da alaƙa da aikin jarida domin jin tarihinsu da kuma irin gwagwarmayar da suka yi a yayin gudanar da aiki. A yau shirin ya yi babban kamu, inda muke tare da Comrade Abbas Ibrahim, shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Kano. Zai fara sallama a gare ku kafin ku ji tarihinsa. Comrade, barka da zuwa cikin wannan shiri.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda mai gabatarwa ya bayani, sunana Comrade Abbas Ibrahim, kuma an haife ni a shekarar 1965.
Na'am.
Kuma na fara primary a Army Children's School, wato makarantar 'ya'yan sojoji da ke Bukavu, inda daga bisani na fara karatun secondary a kwalejin Birnin Kudu, wato BKS a wancan lokaci.
Na'am.
Daga sannan kuma bacin na aji ɗaya zuwa aji biyu, sai na koma wato makarantar kimiyya da ke Dawakin Tofa, wato Science Secondary School Dawakin Tofa. To daga nan na tsinci kaina a wato Kano Polytechnic, kwalejin fasaha ta yanzu wacce take a Rano a wancan lokaci, wato School of Social and Rural Development, inda na karanta certificate da kuma diploma, wato ainihin a Community Development and Adult Education, wato aikin taimakon kai da kai da ilimin manya.
Na'am. Na'am.
To daga sannan sai na tsinci kaina a gidan rediyon Kano, inda duk lokacin da na fara aiki kimanin sama da shekaru 30, muna fara aiki a wannan lokaci aka tura mu a makarantar aikin wato koyon aikin jarida da ke wato can Lagos a Shogunle, da ake cewa wato School of Journalism yanzu kenan.
Na'am. Eh.
To daga sannan inda na fara aiki dai kamar da na yi bayani a nan gidan rediyon Kano ne.
Na'am.
Kuma a wancan lokaci na samu kimanin shekaru 10 na aiki. Daga bisani kuma na koma Lagos, inda na yi aiki da wata jarida da ake cewa News Express a Lagos da Abuja.
Na'am.
Bacin na samu wasu shekaru kuma sai na sake dawowa wato Rediyo Kano.
Na'am. To, a yanayin tarihin karatunka, mun ji ba ma ka karanci aikin jarida ba.
Ƙwarai da gaske.
To ya aka yi sha'awar aikin kake har ka tsinci kanka a Rediyo Kano, ko kuma a sai bayan da ka shiga sannan ka ji sha'awar aikin a ranka?
Alal haƙiƙa, ka san yadda abubuwa suka kasance a rayuwa, to haka za ka ɗauke su. To alal haƙiƙa ni idan ka duba dai matakin farko da na fara tun a secondary dai ma kimiyya na karanta.
Eh.
Kuma za ka ga cewa ma aikin jarida kuma ko da na je polytechnic, wato ai ba kimiyya ne ba.
Eh.
Sai na karanta wato ainihin aikin taimakon kai da kai da kuma ilimin manya.
Taimakon kai da kai.
To haka rayuwa ta kasance.
Na'am.
To kuma na zo na tsinci kaina a gidan rediyon Kano, duk da dai ban karanci jarida ba, to amma wancan lokaci ana ɗaukan ka aiki, to za a tura ka ka ƙaro ilimi, ka fahimci menene aikin jarida.
A fannin aikin.
Kuma kamar yauwa, kuma kamar yadda ka sani, shi kansa wato newsroom, ɗakin da ake haɗa wato labarai, wannan ɗaki shi kansa ma makaranta ne.
Na'am.
Saboda kullum koyo kake, saboda akwai na gaba da kai, akwai wato ɓangarori daban-daban.
Na'am.
To yayin da muke aikin muna ƙara ana tura mu kwasa-kwasai daban-daban a koda yaushe akai-akai. To kaga yayin da muke gudanar da aikin muna wato koyon aikin a aikace, kuma muna zuwa ana tura mu wato kwasa-kwasai daban-daban yau da kullum.
Eh. Na'am. To a yanayin aiki irin wancan tsawon kusan shekara 30 da ka shafe kana wannan aiki.
Na'am. Fiye da shekara 30 yau.
Fiye da shekara 30.
Na'am.
Ka yi aiki ba mamaki a ɓangare daban-daban. Ina da ina aka yi aiki misali?
Na'am.
Ɓangaren labarai, tunda gidan rediyo ya kasu ko kuma akwai sashe daban-daban a cikin gidan.
Na'am.
Na'am, sashe nawa kai aiki a ciki?
Well, ni tun da na fara aiki a sashen labarai da al'amuran yau da kullum na aiki.
Na'am.
Kuma kamar yadda ka sani, shi wanda yake aiki a ɓangaren labarai da al'amuran yau da kullum shine ɗan jarida.
Na'am.
Saboda akwai sassa daban-daban a ɓangaren labarai da al'amuran yau da kullum. Kaga na farko akwai ɓangaren wato reporters, waɗanda yake su ne masu ɗauko rahoto, masu ɗauko labarai kenan.
Na'am. Na'am, masu ka ɗauko labari. Na'am.
Sannan akwai ɓangaren masu fassara wanda ake cewa translators. Sannan akwai ɓangaren wato masu tace labarai, waɗanda yake su ne shugabanni.
Na'am.
Kuma dole kafin ka zama mai tace labarai sai ka fara wato ɗauko labarai, ta nan za ka ƙware ka san menene ɗauko labarai har ma ka kai ga matakin wato tace labarai.
Na'am.
To ni tun da na fara aiki a wannan ɓangare na fara aiki, kuma har yanzu a wannan ɓangare nake.
Na'am.
Illa iyaka kawai kamar da na ma bayani, na fita na je na yi aikin wato jarida wacce ake cewa News Express, akwai kuma ta Hausa da ake cewa Al'ahram, wanda yake na yi aiki a Lagos da kuma Abuja.
Na'am.
Daga bisani bacin na samu kamar shekaru 5 na sake dawowa Rediyo Kano.
Na'am.
Dama can don ƙashin kaina na bari na tafi saboda in ƙara wato ainihin samun gogewa akan wato jarida, tunda ka ga mu 'yan rediyo ne.
Ka tafi. Eh. Samun gogewa. To, sha'ani na irin wannan aikin ba ka rasa ƙalubale a cikinsa.
Na'am.
A yayin da kake gudanar da aiki, musamman wanda yake ɗauko labari, tunda a yanayin bayaninka kamar kana ɗauko labarai ne, labaran ma kala-kala ne. Akwai wanda mutum zai je ya ɗauko labari na al'amuran yau da kullum, wani kuma ana tura shi wani ɓangare na musamman. Ba mamaki a ce ko gidan gwamnati ko wata ma'aikata ko kuma wani ɓangare na musamman. A wane ɓangare ka fi ƙwarewa wajen ɗauko labari?
Well, mu lokacin da muka fara aiki a Rediyo Kano, kafin ka fara fita ɗauko rahoto sai ka zauna ka fara koyan wato rubuta labari, abin da ake cewa transcription, wato za ka saurari rediyo a wancan lokaci, sannan za a yi recording ɗin labarai, musamman ma daga wato rediyon tarayya da ke Lagos a wancan lokaci.
Na'am. Eh.
Muna dogaro da su ƙwarai da gaske da kuma wato kamfanin dillancin labarai.
Na'am.
To kaga a matsayinka na farko da aka fara ɗaukan ka aiki, to dole ne sai ka zauna ka fara koya wato rubuta labari. Kuma ka san a wancan lokaci za a ga cewa ba digital ba ne.
Na'am. Eh.
Saboda haka labaran ma baya fitowa.
Eh.
Saboda haka dole sai ka saurara sosai kafin ka zo ka rubuta wannan labarai.
Na'am.
Saboda haka kaga da sassafe za ka zo, akwai labarai da ake na ƙarfe 7 na safe. To dole sai ka zo ka yi rikodin ɗin wannan labaran, sannan kuma ka zo ka mai da shi a rubuce. To wannan ba ƙaramin aiki ba ne. To a wannan lokaci muna gani kamar takura mana ake, to amma sai muka zo muka fuskanci cewa a wannan lokaci za ka fuskanci, za ka koyi wato dabarun rubuta labari, kuma za ka kasance ka san ma labaran da suke, abubuwan da ke faruwa na yau da kullum. Saboda haka sai ka zo ka yi wannan labarai, dole ne za ka samu kuskure, za ka kai wa edita ko kuma edita ya duba, sannan idan bai daidai ba ya sake cewa ka sake koma sai ka saurara, sannan ka sake rubuta.
Na'am.
To waɗannan suna ɗaya daga cikin yanda ake haɗa labarai.
Na'am.
To ya.
To, masu kallon mu, kuna kallon shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattauna da Comrade Abbas Ibrahim, shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Kano. Kuna jin dai irin gwagwarmaya da aka sha fiye da shekaru 30 a cikin wannan aiki. Za mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano,
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan Lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar da na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To comrade, a yanayi na irin wannan aikin, kamar a mafi yawan lokuta kana magana akan cewar ka sha ɗauko labari ko kuma ka daɗe kana ɗauko labari a ɓangaren kotu da 'yan sanda.
Na'am.
A irin wannan ɓangare akan iya samun waɗansu abubuwa masu firgitarwa ko tsoratarwa, duk da dai kansa shi kansa aikin ma gaba ɗaya yana cikin wannan gararin.
Na'am.
Akwai wani abu da ka taɓa fuskanta wanda ba za ka taɓa manta da shi ba a tsakanin kotu ko 'yan sanda?
Well, bari in ɗan mai da mu baya.
Na'am.
Lokacin da na fara aiki a Rediyo Kano, sai ya zama na cewa na nuna tun kafin fara aiki gaskiya ina da sha'awan wato ainihin abubuwan da suka jibanci tsaro.
Na'am.
Kamar yadda maka bayani, mahaifina Allah ya gafarta masa soja ne. Saboda haka sai ya zama na cewa saboda kusanci da nake da shi da mahaifina, sai ya zama na ina da wato sha'awa akan al'amuran da suka jibanci Wato tsaro.
tsaro.
So akwai wanda ya fara koya min aiki, ana ce masa Balaraba Nazifi.
Na'am.
Shine lokacin wakilin kotu da 'yan sanda. To duk lokacin da zai tafi kotu, sai in makale masa bi shi. Daga nan Rediyo Kano za mu taku a ƙasa, mu biyo ta wato scholarship board, mu biyo ta technical, har mu zo babban kotun jiha.
Na'am.
Haka muke zuwa kullum dama. To shi nan ne ɓangaren sa. To saboda haka, saboda irin labaran da yake kawowa ila yau, sai ya zama na cewa na zo ni ma ina bin sa kotu. To bin sa kotu da nake, sai ya zama na cewa bacin ya bar wajen, to sai na zama wakilin kotu da 'yan sanda.
Na'am.
Saboda an fuskanci cewa ina da sha'awan wannan. Ba wai kawai kotu da 'yan sanda na tsaya ba, an tura ni aiki a gidan gwamnati, na yi aiki a fada mai martaba sarki, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Sannan a wasu ɓangarori ma daban-daban. Ka san aikin jarida dole ne za a iya tura ka kowane ɓangare.
Ko ina. Sosai.
To amma sai ya zama na cewa dai saboda sha'awar da aka fuskanci ina da shi, ni ma kuma na fi jin daɗin wato ainihin ɓangaren kotu da 'yan sanda. Mu ko lokacin da aka ƙirƙiri jihar Jigawa ma ai na je na aiki a Jigawa. An tura ni jihar Jigawa kafin a kafa rediyon jihar Jigawa, kafin na sake dawowa. To wani abu abin sha'awa a aikin kotu da 'yan sanda shine zaka dole ne ka koyi wasu abubuwa. Saboda na farko akwai ladubban kotu. Ka san kotu na da kwarjini ƙwarai da gaske. Yau da kullum bin wanda ya koya min aiki, Balaraba Nazifi da nake, ya zama na cewa na fuskanci menene ma ladduban kotu kafin a tura ni ma Na je na yi kwasa-kwasai akan wato ainihin al'amuran da suka jibanci kotu da 'yan sanda. Kaga na farko, dole ne in ka shigo kotu akwai ladukan da za ka yi, akwai irin zaman da za ka yi, akwai wato za ka fuskanci ita natsuwarka.
Ita kanta natsuwarka.
Za ka ga cewa ina ne alƙali yake zama. Akwai abin da inda alƙali ke zama ana cewa wannan waje bench, inda lauyoyi ke zama ake cewa bar. Sannan akwai inda shaida zai tsaya ya ba da shaida, akwai ɗan akwatin nan. To kaga wannan akwatin ana ce masa witness box. Sannan akwai inda ake akwatin da mai wanda ake tuhuma ke zama ko ke tsayuwa, to kaga nan ake cewa dock. To kaga waɗannan dole sai ka san waɗannan ladubba na kotu, ka san waɗannan ɓangarori, saboda kuma shi kansa rubuta labarin dole akwai ƙa'idoji na rubuta labarin kotu. Alal misali, mutumin da yake wajen 'yan sanda ana tuhumansa, to kaga tuhumarsa ake, ba yanke masa hukunci ba. Kaga a turancen zaka ce shi zaka ce masa suspect. Yayin da aka gurfanar da shi a kotu, ya zo aka karanta masa tuhumar da ake masa, ya ansa ko kuma saɓanin haka, to kaga ya zama accused. Ka gani? So kuma za ka ga cewa shi kansa alƙalin magistrate akwai irin ladabin da ake masa, ake ce masa your worship. Haka alƙalin babban kotu ana ce masa my lord. To kaga duk irin waɗannan abubuwa abubuwa ne masu ban sha'awa da za a ga cewa duk ƙwarewanka da sauran duk karatunka, idan dai ba zuwa kai ka mai da ɓangaren kake ba, sai ka ga cewa mutum gashi nan dai ya yi, in ka zo kotu dole ne sai ka fuskanci waɗannan ladubba haka da sauransu.
Ɓangaren kake ba. Ya zama baƙo.
To alhamdulillahi, ina alfahari da gaskiya zama kotu, kasancewa ɓangaren kotu da 'yan sanda, saboda ko ba komai za ka san doka iya saninka, kuma har ila yau za ka san jama'a daidai gwargwado, kuma za ka wato ainifin samu damar da za ka tallafa wa mutane, ka ba mutane shari'a shawarwari akan al'amuran da suka wato ainifin jiɓanci wato abubuwan da suka jiɓanci shari'a.
Na'am. To, comrade, a yanayin tsarin aikin jarida a baya, idan muka kalle shi a halin yanzu, wane canji kake gani an fi samu idan muka kalli 'yan jarida na baya da kuma 'yan jarida na yanzu? Menene bambanci?
Wato kaga akwai ƙa'idoji na aikin jarida da ya kamata a yi la'akari da su, ko da a lokutan baya ne da kuma yanzu. Na farko, dole ɗan jarida ya zamana cewa ya san, wato yana da ilimi akan labarin da zai bayar. Alal misali, labari ne za ka yi bincike a kansa, to ya kamata ka zamana cewa ɗan jarida yana karatu. Kaga ya kamata a ce ɗan jarida is knowledgeable kenan. Kuma ya zamana cewa yana da wato communication skills, effective communication skills, wato ma'ana ya kamata a ce ɗan jarida yana iya wato isar da saƙo ya kai daidai gwargwado. Sannan ya kamata a ce ɗan jarida ya san kansa, wato is confident, da kuma ya san daidai, ya san kansa. Ka gane? To sannan kuma ya kamata a ce ɗan jarida yana da ƙwarewa wajen bin diddigi, wato bincike na labari, wanda ake cewa investigative skills kenan. Sannan kuma ya kamata ɗan jarida ya zamana cewa yana da naci da juriya. Ka gane? Ɗan jarida dole ne ya zama mai ɗa'a. Kafin ka ƙware a aikin jarida, dole ne sai kana da waɗannan abubuwa. Idan ba ka da haƙuri, to ba za ka samu abin da kake so ba. Dole ne ka riƙa naci. Kuma ya kamata ɗan jarida ya riƙa yin gaskiya a koda yaushe, daidai gwargwado, ya riƙa ba da labari yadda abin yake, amma da hikima. Sannan kuma ya kamata ɗan jarida ya zamana cewa baya ɗaukan ɓangare, baya ɓangaranci, yana wato ba kowa haƙƙinsa. Idan ya ji wannan ɓangare, to ya ji wancan ɓangare.
Sannan kuma ya zamana cewa yana da tunanin kansa, wato independence, ba wani ne zai yi masa tunanin al'amuran abubuwan da zai ba da rahoto ba. Sannan ya kamata kuma wato a ce ɗan jarida yana da ya san mutuncin mutane.
Na'am.
Idan kana ɗauko rahoto, ya kamata ka san cewa fa ba za ka ci mutuncin mutum ba, ko da yayi ba daidai ba, ko da ana tuhumansa, to dole ne ka ba shi wannan martabansa na ɗan adam. Wato abin da ake cewa humanity kenan, human face, kasancewa da jama'a kake abin nan hulɗa. Duk da dai za ka ba da labarin ne, wasu dole ba zai musu daɗi ba, to amma ka yi shi cikin hikima da kuma nagarta. Kuma ya kamata ɗan jarida, saboda ɗan jarida ba masumi ba ne, saboda haka duk lokacin da ya kuskure, abin da ake cewa public accountability, dole ne ya zamana cewa idan ya yi kuskure ya ba da haƙuri kuma ya amince cewa ya yi kuskure.
Na'am.
To kaga waɗannan su ne abubuwan da ya kamata a taƙaice kenan ɗan jarida a ce yana da su yayin da yake gudanar da wato aikinsa.
To aikinsa. Na'am. To a wannan lokaci a duniya ma takan kalli yanayi da ake cin zarafin 'yan jarida, ko a kama su ko a dake su, waɗansu ƙasashen ma a kashe su. A Najeriya ma akan samu irin wannan na kamawa ko duka ko cin zarafi. A Kano ma akan iya samun irin wannan.
Na'am.
Ban san menene rawar da wannan ƙungiya take takawa akan wajen ganin an magance irin wannan abubuwa da suke faruwa ba.
Well, kaga na farko a koda yaushe akwai abin da ake cewa safety first.
Eh.
Shine dole ne ka tabbatar da lafiyanka yayin da kake gudanar da aiki. Ba daidai ba ne a ce saboda ka je ɗauko rahoto ka shiga gaba gaɗi ba tare da dabarun aiki ba. Kaga to ka jefa rayuwanka cikin hatsari, kuma sai kana raye za ka ba da rahoto.
Na'am.
To a lokuta da dama wasu za ka ga cewa ba sa yin taka tsantsan yayin ɗauko rahoto.
To rashin ƙwarewa ce ko kuma rashin samar da horo ne a wannan lokaci ya ƙaranci?
Well, wani lokaci saboda wato mutum yana da wato saboda kaga yanzu akwai competition yayi yawa.
Na'am.
Saboda haka wani lokaci za ka ga cewa mutum saboda yana so kowace kafa tana so a ce ita ce ta fara, ko kuma kowane ɗan jarida yana so a ce shi ya fara wato ba da wannan labari. To a garin yin haka sai ka ga cewa kuma ya zo ya jefa kansa cikin hatsari. Yes, to kaga dole ne mutum ya riƙa yin taka tsantsan wajen ɗaukan rahoto, kuma ya zo shi kansa ya riƙa kiyayewa da lafiyansa, kuma ya riƙa baiwa kowa wato haƙƙinsa yayin da wato yake gudanar da aikinsa.
Na'am. To idan aka samu mutum irin wannan, ko aka same shi misali kamar ko ɓangaren gwamnati aka samu an yi wani abu kuma sannan aka take wa shi ɗan jaridan haƙƙinsa, akwai wata rawa da ƙungiyar ke takawa a kai?
A ƙwarai da gaske.
Kamar me da me?
A'a, muna fara bibiya.
Eh.
Muna da kwamiti da ke bibiyan irin wannan al'amari.
Na'am.
Da zarar an ce an ci zarafin ɗan jarida, to sai mun bincika. Haƙƙin wannan kwamiti ne da zai bincika ya ga cewa shi ɗan jarida ya al'amarin yake.
Na'am.
To sannan wannan kwamiti zai kawo rahoto ga wato ainifin shugabancin ƙungiya. To mu kuma daga nan za mu ɗauki matakan da suka dace domin bin haƙƙin wato shi wannan ɗan jarida da aka ci wa zarafi. A lokuta da dama za ga an samu rashin fahimta tsakanin ɗan jarida ko da wani jami'in wani ɓangare, musamman ma ko jami'in tsaro haka.
Na'am.
To sai ka ga cewa sai mun bincika, kuma mukan ɗauki matakai da ya dace a samu wato maslaha.
Na'am.
Kuma mun sha yin irin waɗannan abubuwa.
An sha fuskantar irin wannan.
Eh, amma baya kaiwa ga akwai gaskiya akwai kyakkyawan wato fahimta tsakaninmu Da hukumomin tsaro da ke nan Kano.
Na'am. To, gaba ta kusan ƙarshe, ban san shawarwari da za ka bai wa 'yan jarida masu shirin tasowa a nan gaba, da ma waɗanda suke ciki, waɗanda suke buƙatar wato samun gogewa ko kuma sanin waɗansu muhimman abubuwa waɗanda za su taimake su a wajen aikinsu.
Well, kamar yadda na maka bayanin waɗannan ƙa'idoji, ya kamata mutum ya san su. Kuma kaga aikin jarida aiki ne da yake tafiya da sha'awa. Idan ka duba yawanci mutane da yawa da suka yi fice a aikin jarida, za a ga cewa ainihin ba ma aikin jaridan suka karanta ba. To sai dai kawai yayin da suke aikin da suke, wato ainihin aikin jarida, suna ƙaro ilimi, suna karatu wanda ake cewa on the job training. To dole ne ya zama wajibi mutum ya san ƙa'idojin aikin jarida ko da bai karanta jarida ba, kuma ya riƙa yin taka tsantsan yayin da yake gudanar da aikinsa, musamman ma yanzu da ake da wato kafafen sada zumunta, inda ya sa za ga kusan kowa ma ya zama ɗan jarida. To hakan ne ya sa kaga ake samun ma wato labaran bogi da sauransu. To dole ne mutum sai ya samu wannan ƙwarewa. Kuma saboda yanzu yawaitan ma kafafen yaɗa labarai da sauransu, ya kamata a ce mutum ya samu ƙwarewa a wani ɓangare wanda ake cewa to think outside the box. Ka gani, alal misali, ni yanzu kotu da 'yan sanda na
Na'am. Ka fi ƙwarewa.
Na fi ƙwarewa saboda sha'awa da nake da shi. Kuma duk wannan shekarun har yanzu wato nan ne ɓangaren da duk wanda ya sani ya san al'amuran wato kotu da 'yan sanda nake. Mu muke zuwa a wancan lokaci, idan lokacin zamanin mulkin soja, idan za a ainihin wato kashe mutane, za a harbe su, muke zuwa mu ɗauki rahoton su mu zo mu yaɗa. Akwai wata mace da aka kashe wasu shekaru da dama, da ita da ɗanta da suka yi kotu da wato suka yi fashi, suka yi sanadiyar rasuwar wata mace. To kaga a wancan lokaci wannan mata, tun suna kotu nake bibiyan wato kes ɗinsu har ta zo ga aka yanke musu hukunci, har ta zo ga ranar da za a harbe su, ni ne mata tambayoyi kuma har aka harbe ta tare da ɗanta. To wannan abun ya so samun wato zuciya ƙwarai da gaske. Kuma amma sai ya kamata ya zama izina, saboda ita wannan mace ita ta sanya ɗanta cikin wannan hanya, kuma ta yi nadama lokacin da wato ainihin za a harbe su.
To, ka ɗan taso da wani abu da yake da matuƙar muhimmanci, tunda kana jagorantar wannan wato ƙungiya ta 'yan jarida, yawa-yawan masu amfani da kafafen sadarwar zamani da kuma irin yawaitar labaran ƙarya da ake samu a wannan lokaci. Akwai wani shiri da ake yi wajen tsaftace wannan aiki daga wannan ɓangare?
Kwarai da gaske, a matakin ƙasa ma ake wannan zuwa matakin jiha. Saboda kaga ƙungiyar 'yan jaridu dai ƙungiya ce ta ƙasa, Nigerian Union of Journalists, kuma an kafa wannan ƙungiya ne kimanin shekaru 60, sama da shekaru 60. Shekaru 66 aka kafa wannan ƙungiya wato a Najeriya. Kuma wannan ƙungiya tana ɗaya daga ta ba da gudunmawa wajen samun 'yancin wato kai na Najeriya.
'Yancin kai.
To kaga saboda haka professionalism, wato ƙwarewa akan aiki, yana ɗaya daga cikin abubuwan da wato ake baiwa fifiko. To kaga shi yasa a koda yaushe akwai horo da bitoci da ake shiryawa wato akan yanda za a wato ainihin magance labaran bogi da kuma wato abin da ake cewa hate speech, wato labaran wato kalaman ɓatanci ma da ake yi ga jama'a, wanda yake suna da mahimmanci, suna da matuƙar illa. Shi ɗan jarida ya kamata duk lokacin da zai ba da labari sai ya auna ya gani, shin labarin nan da zai bayar zai amfani al'umma ne ko kuma akasin haka. Idan ya ga cewa tada fitina zai yi, to ya kamata ya bar dai wannan labari kawai. Hakan shi ya fi alheri, saboda mu ma a cikin al'umma muke, kuma so muke a samu wato ingantacciyar al'umma, musamman ma yanzu duniya ta canza, abin da ake cewa wato development journalism ake, wato aikin jarida ake domin ci gaban al'umma ba domin wato nakasa al'umma ba.
Na'am. To, a wane mataki wannan shiri yake wajen ganin an tsaftace wannan aiki a wannan ɓangare da duniya yanzu da kafafen rediyo, talabijin da jaridun kansu sun koma Yanar gizo?
A kaga batun shine dole ne mutum sai ya wato nemi ƙwarewa ta wannan fanni. Dole sai ka je ka nemi ilimi.
Dole wato kuna shirya bita kenan ko kuma?
Muna shirya bitoci iya gwargwado, kuma za ga cewa akwai ƙungiyoyi ma masu zaman kansu da ba na gwamnati ba, su ma suna shirya bitoci da ake gayyatar mutane su sani. Saboda illan wannan shine lokacin da zaka ba da labarin bogi, kaga mutumin da ka ba da labarin bogi a kansa to yana da haƙƙi, kuma akwai hatsarin ya gurfanar da kai a gaban kotu ko kafarka. To kaga haƙƙi ne na kafafen yaɗa labarai su kansu a matakin su ya zama da cewa suna baiwa wato jami'an su horo da ya kamata domin gujewa wato ainihin labaran bogi da makamantansu.
To a wannan gaba, comrade, ban san da me za ka aike saƙonka ga 'yan jarida baki ɗaya.
Well, ni saƙon da zan aiki wa 'yan jarida da kuma masu gidajen jarida shine su dai masu gidajen jaridu ko kuma gidajen rediyo dai da sauransu ya kamata su riƙa yunƙurin yin adalci ga wato 'yan jarida, su riƙa wato ba su haƙoƙinsu kamar yadda ya kamata. Saboda haƙiƙa a gaskiya yawancin gidajen rediyon da muke da su wallahi ba sa biyan 'yan jarida haƙoƙinsu da ya kamata. To amma ko don rashin aikin yi ne da sauransu, sai ka ga cewa an san cewa mutane suna neman aiki, to kuma wannan ba dalili ba ne. Duk da dai mun san akwai yawaitar wato irin waɗannan kafafe ko kuma saboda wannan rashin ba su haƙoƙinsu shi yasa za ka ga cewa ana samun wasu abubuwa da ba su dace ba ga su 'yan jarida, kuma ka ga cewa kuma ba su da natsuwa. Shi yasa ma a lokuta da dama za ga labaran bogi ma saboda to mutum bai ƙoshi ba, to ina ya samu natsuwar da zai ba da labaran da ya kamata. To kaga saboda haka su kuma 'yan jarida su ma su riƙa kiyayewa da wato ƙa'idojin aikin jarida, su kuma guji wato ainihin abubuwan da za su tsoma su a cikin ƙaƙa-na-kayi tare da kuma wato aikin jarida. Ya zama wajibi mu kasance masu ɗa'a saboda a riƙa kallon mu da mutunci.
Na'am, to muna godiya kamar da wannan lokaci za ka yi sallama ga masu kallon mu zuwa nan gaba, ba mamaki mu ƙara gayyatar ka a cikin wannan shiri.
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na gode da kuka bani wannan dama.
To muna godiya sosai. Comrade Abbas Ibrahim kenan, shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Kano. Kun ji tarihin gwagwarmayarsa a cikin wannan aiki, kuma dama shiri ne musamman domin 'yan jarida, yadda za ku dinga jin wato irin gwagwarmayar da suka yi kafin wato ko kuma zuwa lokacin da kuka san su, kuke jin su ko ku karanta abin da za su rubuta. Muna godiya. A madadin sa da waɗanda suka sada mu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, Amina Tahir Muhammad, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Salam.